الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والكاتم.
ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين يرفع القواعد بيت الله المحرم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الجزاء. Bayan haka, ‘yan uwana, malamaina, iyayena, abokaina, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda yardarsa ce da amincewarsa ta haɗa mu a wannan rana ta 7 ga watan 11, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Tabbas wannan rana ce a gare ni gariba, wato baƙuwar rana, wadda abin da aka umarce ni na yi a cikinta abu ne wanda kamar yadda Allah ya kirayi Alƙur'ani cewa wato ƙaulan thaqila kenan ko zance wanda yake mai nauyi. Tabbas wannan abu ne mai matuƙar nauyi a gare ni. Dalili kuwa, an tada ni gaban iyayena kuma malamaina akan cewa na faɗi wani abu a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum irina a ce ya tashi ya magana a gaban irin kunzumin jama'a kamar haka, lalle abu ne wanda zai masa wahala ƙwarai, amma ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya min muwafaka cikin abin da zan karanta. ‘Yan uwa al'ummar musulmai, kamar yadda kowa ya sani, wasu suna da labarinmu ne kaɗai ba su san mu ba, wasu kuma sun san mu a cikin mu'amala, wasu kuma sun san mu ta hanyar jin karatuttuka. Abinda ake yaɗawa a kanmu daban da yadda muke. Waɗanda ba su san mu ba, suna dai jin labarinmu, ana ba su labarinmu ne a kaikaice. Sannan waɗanda suka san mu a cikin mu'amala, su ma sun san yadda muke kuma suna faɗin wato ainihin abin da yake na haƙiƙa a kanmu, amma kuma a gefe ɗaya suna jonawa da aibantawa. Domin wanda duk zai mu'amala da ma'abocin Alƙur'ani, mabiyin Alƙur'ani, zai ce mutane ne masu amana, mutane ne masu kaza, masu kaza, sai dai matsalar su ɗaya, wai Alƙur'ani zalla suke bi. To kaga wannan shine abin da malaman balaga suka kira shi da ta'akidul madahi bima yushbihu dhamm, kai yunkurin zagin mutum kamar zaka zage shi, to ashe kuma wannan zaka kai kololuwa ne wajen yaba masa. Domin idan mutum ya ce kana da riƙon amana, kai mutum ne mai gaskiya, ga mu'amala, ga kaza, matsalar ka ɗaya shine bin Alƙur'ani, to wannan ƙololuwa kenan wajen yabo. Da haka su ma waɗanda suke kai labarin namu, saboda sun yi mu'amala da mu, suna faɗin abubuwa akan marasa kyau, sannan kuma suna faɗin masu kyan ma a kanmu. To amma aka ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi, ko kuma in ce ta fi daɗi. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Dalili kuwa, duk yadda wani zai bayaninmu, to babu kamar yadda za a ce mun yi bayanin kanmu. Tabbas ba ma korewa cewa mu ba mu imani da kowane littafi bayan Alƙur'ani. Sannan muna tabbatarwa da cewa babu abin da muke bi a matsayin littafin, wato littafin addini, in banda Alƙur'ani mai girma. Kuma muna yin wannan da ƙarfin gwiwa, kuma muna yin wannan ba tare da muna fatan wata rana a wayi gari a ce mun ajiye ba. Muna yi ne iya iyakarmu, iya iyakar yinmu har zuwa ƙarewar rayuwarmu. Kuma sannan wato muna yin wannan ne, mun kafu ne akan wannan aƙida, Akan wannan manufa bisa ga dalilai masu yawa, wanda su ne kullum suke ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen shure duk abin da ba Alƙur'ani ba da tabbatar da Alƙur'ani mai girma. Bari na karanta mana kaɗan daga ciki. Dalilan suna da yawa, amma zan taƙaitu da guda biyar kaɗai a ciki. Kuma guda biyar ɗin nan kowace tana da abin da yake wato muƙabala da ita. Dalilan da suka sa muka kafe akan Alƙur'ani, an tsangwame mu, an aibanta mu, an ci mutuncinmu, an ƙi yin mu'amala mai kyau da mu, amma mun ƙi saki. Dalilan suna da yawa, ga guda biyar daga ciki. Na ɗaya, dalilin da ya sa kullum muka tsaya akan Alƙur'ani, muka ƙi ja da baya duk da cewa mutane suna muzanta mu, suna aibanta mu a kansa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban waɗanda suke bin Alƙur'ani. Ya faɗa a gurare daban-daban, ya ambata a gurare daban-daban, yana yaban waɗanda suka riƙe Alƙur'ani. Bari mu ɗauki daga cikin aljanu. Mun ji a wani guri Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban wato aljanu da cewa sun ji Alƙur'ani kuma sannan sun yi imani da shi. Allah ya ce, wa id sarafna ilayka nafaran.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا.
falamma hadaru. Falamma qudiya.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Allah ya ce, wa id, annabi ka tuna lokacin da sarafna ilaika nafaran, muka gitto maka wani gungun jama'a wanda adadinsu bai kai 10 ba. Nafar aka ce, nafaran min aljin, wani gungun jama'a daga cikin aljanu suka zo, yastami'una alquran, suna sauraron Alqur'ani. Falamma hadaruhu, lokacin da suka halarci wajen karatun Alqur'anin, qalu ansitu, sai suka ce wa junansu ku yi shiru. Falamma qudiya, lokacin da aka kammala wannan wa'azi, aka kammala karantar da Alqur'ani, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma zuwa ga mutanensu suna yi musu gargaɗi da wannan abin da suka ji. Qalu ya qaumana.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Allah ya ce, ƙalu suka ce, ya ƙaumana, ya ku mutanenmu, inna sami'na kitaban, lallai mu mun ji wani littafi, na kira ce don girmamawa, kitaban, wani littafi, unzila, wanda aka saukar, min ba'di Musa, bayan shuɗewar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Suka ce, ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. A taƙaice dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ayar yana mai yaban aljanu da cewa sun ji ana karantar da Alƙur'ani kuma sun karɓa kiran Alƙur'ani ɗin, da haka Allah ya sanya su cikin jadawalin mutanen kirki. A nan wajen mun ji aya ta yabi waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, tare da cewa aljanun nan fa da suka zo suna cewa sun ji wani littafi, ba su ce sun ji littattafai guda biyu ba, ballantana muƙaddara alkitabu wa sunna ne kamar yadda ake ambatawa. Cewa suka yi inna sami'na kitaban, littafi ɗaya suka ji. A nan wajen mun fahimta cewa Allah yana yaban su ne. Sannan wato ahlul kitabi ma Allah ya ba mu labarin cewa sun yi imani da Alƙur'ani, sannan kuma Allah yana yaban su akan wannan abin. Latajidanna ashaddan nasi.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
ولتجدن أقربهم.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا.
نصارى.
ذلك بأن منهم
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول.
سمعوا ما أنزل إلى الرسول.
Na'am.
ترى أعينهم تفيض من الدمع.
Na'am.
مما عرفوا من الحق.
يقولون ربنا.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wannan aya Allah ya ce, zalika bi anna minhum qissisin, bayan ya ce da Yahudu da mushrikai sun fi kowa ƙiyayya ga masu imani, waɗanda suka fi kusantar muminai ta fuskar soyayya su ne Kiristoci. Sai Allah ya ce zalika, dalilin da yasa hakan yake faruwa, bi anna minhum qissisin, saboda a cikin Nasara akwai qissisi na malamai, wa ruhbanan, da kuma masu bauta ta sa kai. Allah ya ce wa annahum la yastakbirun, su waɗannan qissisin ɗin nan wa ruhbanan ɗin nan, Allah ya ce lallai su ba sa girman kai wajen karɓar gaskiya. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, lokacin da suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tara a'yunahum, zaka ga idanuwansu tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka gane na gaskiya. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin, suna cewa ya Ubangiji, mun yi imani da wannan littafi, don haka ka rubuta mu daga cikin masu shaida. A nan wajen Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari, wato Kiristoci ko na ce Ahlul Kitabi, cewa sun ji Alƙur'ani kuma sun karɓa kiran Alƙur'ani. Kuma wannan siyaƙin na wannan ayar ba wai yana kushe ba ne a gare su. A'a, wannan siyaƙin yana yaban su ne, yana yaba musu ne kan kyakkyawan abin da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala. A waɗannan ayoyi guda biyu kaɗai sun isa su nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana yabo ga waɗanda suka amsa kiran Alƙur'ani, suka riƙe Alƙur'ani a matsayin shari'arsu, a matsayin kuma manhajinsu a addini. To abin da yake muƙabala da wannan, wanda shi ne ya sa muka tsaya kan Alƙur'ani ba ma bin hadisi, shine kakaf cikin Alƙur'ani babu guri ko ɗaya da Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi waɗanda suke bin hadisai. Ni dai ban san ayar ba, ban sani ba ko Alaramma ya sani, amma kakaf cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya yabi wani mutum da cewa, ko wasu mutane da cewa sun yi imani da wani abu bayan Alƙur'ani mai girma. Babu wannan ayar. To, ko tun da babu wannan ayar, kenan babu dalili na mutum ya zankewa abin da babu yabo a kansa. Duk mumini zai so ne ya aikata abin da zai samu yabo gurin Allah a sanadiyar wannan abun. Da haka a cikin bin hadisi babu wani yabo, sai dai ma ayar da take kushe akan masu bin hadisi, Allah yana cewa wa minan nasi man yashtari lahwal hadith.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم.
Na'am.
ويتبع كل شيطان مريد.
Allah ya ce wa minan nasi, a cikin mutane, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadith, akwai wanda yake siyan wato yasasshen zance. Aka ce Ibnu Abbas ya ce waƙa ce. To amma mu mun san waƙa ba a yin amfani da ita wajen batar da mutane. Allah kuma ya ce man yashtari lahwal hadithi liyudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane ga barin tafarkin Allah, wanda inda waƙa ce babu yadda za a yi amfani da waƙa a batar da mutane. Da haka yan uwa musulmai, dalilin da yasa muke kafi akan wannan tafarki, akan wannan tafiya, saboda mun duba Alƙur'ani mun ga Allah yana yaban waɗanda suka riƙe Alƙur'ani. Sannan kuma a cikin Alƙur'anin babu wani guri da Allah ya yabi waɗanda suke bin wani abu bayan Alƙur'ani ko kuma suka haɗa ga Alƙur'anin ga wani abu, sai dai ma sifa ta zargi da Allah yake jinginawa a gare su. Dukkan mumini ko mai imani musulmi babu wanda zai zankewa abin da babu yaban Allah subhanahu wata'ala a ciki. Sannan abu na biyu, duk cikin Alƙur'ani, ko kuma in ce Alƙur'ani mai girma, Ya kawo mana ayoyi da yawa da yake bayyana cewa wanda duk ya kafirce wa Alƙur'ani, wannan kafiri ne. Wanda duk bai yadda da Alƙur'ani ba, wannan kafiri ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayoyi da dama sun yi bayani akan wannan, amma ga kaɗan daga ciki. Allah ya ce, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa.
ألف لام ميم.
Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
نزل عليك الكتاب.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Na'am. وأنزل التوراة.
وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس.
من قبل. وأنزل الفرقان.
وأنزل الفرقان.
إن الذين كفروا.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
والله عزيز.
والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce, nazzala alaikal kitab. Allah shine wanda ya sassaukar ma da littafi bil haqqi, da gaskiya. Musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan littafi yana gasganta abin da ya gabace shi. Sai ce wa anzala Taurata wal injil, Allah ya saukar da Attaura da Injila min qablu, ai min qablu maji'il Qur'an kenan, kafin zuwan Alqur'ani. Sai a ce hudan linnas. Inda a ce hudan ɗin nan idafa ce a jikin qablu, to ba za a ce qablu ba, sai dai a ce min qabli hudan. Amma tun da aka ce min qablu kenan, zancen yana da alaka ne da zancen baya. Wa anzala Taurata wal injila min qablu, ay min qablu maji'il Qur'ani kenan. Sai mu ce hudan a matsayin tamyizi kenan, hudan a matsayin shiriya linnasu, ga mutane. Sai Allah ya ce wa anzala al-furqan, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da al-furqan, shine Alqur'ani. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum azabun shadid. Lallai waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah suna da azaba mai tsanani, inji Allah, mai raɗaɗi. Sai ce wallahu azizun zuntiqami, Allah wato mabuwayi ne, sannan zuntiqam, ma'abocin kamun azaba ne ga wanda ya kangare masa. Da haka wannan aya ta nuna mana, da ita da ire-irenta, ba sai na kawo su duka ba, ta nuna mana wato kafircin wanda duk ya kafirce wa wannan Alƙur'anin da Allah ya saukar. Kenan wannan aya ta ce wanda ya ƙi Alƙur'ani kafiri ne. To amma abin da yake muƙabala da wannan magana ta biyu shine babu wani guri a cikin Alƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan an kafircewa wani littafi bayan Alƙur'ani an kafirta. Kakaf cikin Alƙur'ani babu inda aka ce don ka kafirce wa Bukhari ko Muslim ko wani abu ka kafirta. To me zai sa hankalinmu ya tashi? Me zai sa wato zukatanmu su firgita? Me zai sa mu tashi daga inda muke, bayan gurin da ake firgita mu da shi Allah bai kafurta mu a kansa ba? Gurin da ake yunƙurin raba mu da shi, Allah ya riga ya sa stamfin na kafirci ga wanda duka kan gare masa. Daka a nan wajen babu wani dalili da zai samu bar wannan tafarki, babu wani dalili da zai samu bar wannan addini da Allah subhanahu wa ta'ala cikin gaman, wato gaman katar ɗinsa ya fahimtar da mu shi. Waɗannan dalilai guda biyu suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa duk wato aibantawar mutane da muzantawar musu ya sa ba mu tashi daga kan wannan addinin ba. Saboda me? Saboda mun yadda Allah yana son masu bin Alƙur'ani, sannan mun yadda Allah yana kafirta wanda duk ya ƙi Alƙur'ani mai girma. To idan ya zama cewa yanzu mun yadda da Alƙur'ani, kenan mun riƙe wajen yaban kenan. Sannan idan ya zama mu ɗin ba mu kafircewa Alƙur'ani ba, kenan har ila yau mun wato mun kautar da kanmu kenan ga barin zargin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma shine mun tsaya akan Alƙur'ani ne kai da fata, babu alamun ja da baya ko rauni.
Saboda a cikin Alƙur'ani babu cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin Alƙur'ani babu cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ciki. Amma a cikin littattafan magabata da aka rubuta da sunan addini, ga sunan burjit an tattara mana. Bari na ba mu misalai guda biyu. An faɗa a cikin hadisi na Bukhari, hadisi mai lamba 2465, aka ce: Haddathana Mu'adh bin Fadala, haddathana bin Umara, Hafsun bin Maisara, an Zaidin bin Aslama, an Ata bin Yasarin, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إياكم والجلوس على الطرقات. فقالوا: ما لنا بد، إنما هي مجالسنا نتحدث فيها. قال: فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها. قالوا: وما حق الطريق؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر. Aka ce an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Iyyakum wal julusa ala turqat, ina hana ku a hirɗinku da zama akan hanyoyi. Faƙalu, sai sahabbai suka ce: Malana buddun, ai ba mu da makawa akan zama wato akan hanyoyi, ma'ana babu yadda muka iya, dole ne sai mun zauna a wannan gurin. Inna ma hiya majalisuna, waɗannan hanyoyin da muke zama guraren zamanmu ne, na tahaddathu fiha, muke yin hira a cikinsu. Sai manzon Allah ya ce: Fa idza abaitum illa majalis, idan har ba zai yi ku daina zama a wannan guri ba, dole sai kun zauna, ya ce to fa a'tu tariqa haqqaha, ku ba wa hanya haƙƙinta. Qalu, sai sahabbai suka ce: Wa ma haqqu tariq ya Rasulullah, menene haƙƙin hanya? Qala, sai aka ce manzon Allah ya ce: Ghaddul basar, shine rintse ido gabarin kallon da wato gabarin kallon matan da ba muharramai ba. Rintse ido gabarin kallon mata kenan. Sannan wa kafful adha, da kuma kamewa gabarin cutarwa, wa raddu salami, da kuma mai da sallama, wa amrun bil ma'ruf, da umarni da sanannen abu, wa nahyun anil munkar, da kuma hani gabarin mummunan abu. Wannan shine abin da aka faɗa. Babban abin da nake so mu ɗauka ciki shine manzon Allah ya hana zaman bakin hanya. Ya ce in za a zauna sai dai lalle a ba wa hanya haƙƙinta. Ya ce na farko shine a rintsa ido ga barin kallon mata. To wannan shine nukuɗar da nake so in ɗauka a ciki. Sai kuma hadisi na biyu wanda Muslim ya rawaita, hadisi mai lamba 3615, ya ce: Haddathana Abu Bakrin bin Abi Shaiba, haddathana Marwan bin Muawiya, an Umara bin Hamza al'umari, haddathana Abdurrahman bin Sa'adin qala sami'tu Aba Sa'id al-Khudri, ya ce na ji Abu Sa'id al-Khudri ya kuli yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: Inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama, mafi sharrin mutane a gurin Allah ranar alkiyama, ya ce ar-rajulu yufdi ila imra'atihi, namiji ya je ya tara da iyalinsa, wa tufdi ilai, ita ma ta tara da shi, thumma yunshiru sirraha, sannan wannan mijin ya je ya dinga watsa sirrinta, ma'ana ya je ya dinga faɗin abin da suka yi wajen mu'amala ta aure. Kazalika mafi sharrin mutane a cikin mata wato shine matar da ta yi tarayyar auratayya da mijinta, ta fita tana ba da labari a waje. Waɗannan su ne mafiya sharri cikin mutane. To ina so mu ɗauki na farko, sannan mu ɗauki na biyu, kuma sai mu ga abin da ya faru akan haƙƙin manzon Allah kamar yadda aka rawaita cikin hadisi.
Na farko an ce haƙƙin hanya, an hana zaman bakin hanya. In za a zauna bakin hanyar, dole ne a bawa hanya haƙƙinta. Na farko shine rintse ido ga barin kallon mata. Sannan magana ta biyu, aka ce mafi sharrin mutane shine wanda zai mu'amala ta iyali da matarsa ya je ya ba da labarin cewa ya yi. To sai mu sako hadisin Muslim, shi ma hadisi mai lamba 3473, ya ce haddathana Amru bin Ali, haddathana Abdul A'la, haddathana Hisham bin Abdullah bin Abi Abdullah afwa, an Abi Zubair, an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'a imra'atan. Aka ce daga Jabir cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a imra'atan, ya ga wata mata suna zaune tare da sahabbansa, sai wata mace ta zo wucewa sai ya ganta. Shikenan da ya ga wannan mata, fa'ata imra'atahu Zainaba, sai manzon Allah ya zanke wa matarsa Zainab, wahiya tam'ashu mani'atan laha, alhali ita din tana je mai fata. Da ya ganta tana wannan aikin sai ya kira ta cikin ɗaki, faqada hajatahu, sannan sai ya biya bukatarsa a gurinta. Ma'ana ya tarar da ita a cikin gida tana aikin je mai fata, sai ya kira ta cikin ɗaki suka yi mu'amala ta auratayya. Thumma kharaja ila ashabihi, bayan manzon Allah ya yi wannan sai ya fito zuwa ga sahabbansa. Faqala, ya ce, innal mar'ata, lallai mace, tuqbilu fi surati shaydanin, tana fuskantowa a surar shaydan, wa tudbiru fi surati shaydanin, kuma tana ba da baya a sura ta shaydan. Yace fa idza abasara ahadukum imra'atan, idan ɗayanku ya ga wata mata, falyati ahlahu, ya zanke wa iyalansa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, domin hakan yana iya kwantar ko mayar da abin da ke cikin zuciyarsa na sha'awa. Abubuwan da nake so mu ɗauka cikin waɗannan, wato cikin wannan hadisin na ƙarshe shine waɗancan hadisai guda biyu da aka hana, wato da aka ce manzon Allah ya hana waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, hana zaman bakin hanya. In ko za a zauna dole sai an zauna, to a ba wa hanya haƙƙinta, shine a rufe ido ga barin kallon mata. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, cewa idan wato mafi sharrin mutane shine wanda zai tara da iyalinsa kuma ya zo ya ba da labari. A wannan hadisin na ƙarshe sai aka ba mu labarin cewa manzon Allah yana zaune, ko da ba a ce a bakin hanya ba, to amma ƙarshen zance ya dawo da wannan maganar cewa manzon Allah ya ga wata mata. Wannan ya nuna sanda ya ganta yana tare da sahabbansa, domin an ce bayan ya shiga da ya kammala jima'i da iyalinsa ya fito ya ba su labari. Kenan a wannan an nuna manzon Allah yana bakin hanyar tare da sahabbansa suna zaune, mace ta fuskanto kuma ta juya baya, domin ya ce tana fuskantowa a surar shiɗan. Wannan ke nuna ya kalle ta kenan sanda take fuskantowa. Sannan tana ba da baya a surar shiɗan, wannan ya nuna wato ya kalle ta kenan bayan ta juya. Bayan ya ga wannan matar a wannan yanayin sai ya fada cikin gida. Da fadawa cikin gida ya ga matarsa Zainab, sai ya kiraye ta cikin ɗaki ya yi mu'amalar aure da ita. Wannan kaga ya zama kenan abin da aka ce ya hana a karon farko na wato kin zama bakin hanya, ya aiwatar da wannan abin kenan. Sannan abu na biyu, da ya shiga ya biya bukatarsa da wannan iyali nashi, kuma sai ya fito wajen sahabbansa sai yake ba su labarin cewa ga abin da ya faru. Da haka yanzu idan ɗayanku ya ga wata mata ta ba shi sha'awa, ya zanke wa iyalinsa. To kaga wannan a bayyane ake bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a matsayin wani mutum wanda ba wato kamar ba manzo ba kenan, a matsayin wani mutum wanda yake da wato daraja kaskantacciya. Domin kuwa wanda duk zai ce karkayi, shi kuma ya je ya aikata wannan abun, wannan kaskanci ne, wannan ba kamala ba ne ba.
Allah a cikin Qur'ani na cewa ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ta yaya manzon da ya zo da wannan ayar zai zama cewa ya hana mutane wata ɗabi'a, sannan kuma a gefe ɗaya shi ya zanke wannan ɗabi'a? To ire-iren waɗannan abubuwa na cin mutunci da ake wa manzon Allah suna ɗaya daga cikin dalilan da suke dagar da mu akan Alƙur'ani kaɗai ba tare da mun haɗa da komai ba. Dalili, dole in za ka haɗa, to fa dolen ka sai ka yarda da irin waɗannan abubuwa. Zaman lafiyarka shine ka riƙe Alƙur'ani mai girma. To wannan abin da na faɗa yanzu nan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa kullum muke zama muna shure duk wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba, muna tabbatar da Alƙur'ani mai girma. Domin Alƙur'ani babu cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in banda jingina mai ɗabi'u masu kyau. Allah yana cewa innaka la'ala khuluqin.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce wa innaka, lallai kai ya Rasulullah, la'ala khuluqin azim, kana bisa kan ɗabi'u masu girma. Idan har mun samu littattafai guda biyu, ko da babu wata aya da ta haramta mana bin wancan, aka samu guda biyun muna da zaɓi, sai muka samu ɗaya yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya kuma yana cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to in dai an ba mu zaɓi, za mu zaɓi wanda babu cin mutuncin manzon Allah a ciki, mu kore wanda yake cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka yana daga cikin wannan wato ainihin salo na cin zarafin manzon Allah, abin da ake ta yaɗa, wanda a yanzu haka ma ana kan wannan matsalar, shine yaɗa cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna gidan wuta. Duka wannan nau'i ne na cin mutunci. Da haka wannan shine daga, wato wannan ɗaya ne daga cikin dalilai da suka sa muke kafe akan Alkur'ani mai girma ba tare da wato ɗar ko kuma ja da baya ba. Sannan abu na huɗu, yan uwa musulmai, shine saboda babu ƙarya a cikin Alkur'ani mai girma. A cikin Alkur'ani babu ƙarya. Allah yana cewa la innal ladhina kafaru bidhikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Allah ya ce innal ladhina kafaru bidhikri lamma ja'ahum, lallai waɗanda suka kafirce Qur'ani bayan ya zo, Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, lallai shi Alqur'ani littafi ne wanda yake gagararre. Yace la ya'tihi
لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce la ya'tihi al-batil, barna ba ta zankewa Alqur'ani, min bayni yadayhi wala min khalfi, ta gabansa ko ta bayansa. Yace tanzilun, Alqur'ani saukakken littafi ne, min azizin, okay, min hakimin hamid, daga Hakim kuma hamid, wato mai hikima sannan kuma godajje. Wannan shine Alqur'ani, ba barna a cikinsa, ta baya ko ta gaba barna ba ta zanke masa. Amma waɗancan littattafai da kullum ake aibanta mu a kansu, ake cewa ba ma imani da su, kullum a cike suke da ƙarairayin abin da bai faru ba a faɗa a ce ya faru, abin da waƙi yake korewa a ce ya tabbata. Malaman balaga sun ce da mu duk abin da ya dace, idan zance aka ce idan zance ya dace, idza kana al-kalamu mutabiqan lil waqi'i kana qailuhu sadiqa. Suka ce idan zance ya dace da abin da yake faruwa, to mai maganar ya tabbata mai gaskiya. Amma idan ya zama zance ya wato ya saba da waƙi, an faɗi abu kuma aka sa haka, to mai maganar ya zama makarici kenan. A cikin hadisi abin da muke gani shine sai a faɗi abu a ce abu kaza ya faru. Alal misali, an faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa magariba da isha'i. An faɗa an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa wato azahar da la'asar guri ɗaya.
Duka wannan hadisi ne a cikin Muslim, ba suna karanta hadisin ba, amma dai tabbas ya tabbata cewa an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗa azahar da la'asar. Sannan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana haɗa magariba da isha'i. A wata riwaya ta Imam Malik, ta Muwatta Malik kenan, yake cewa ma ba ruwan sama, sannan kuma babu tafiya, min ghairi safarin, menene, bila safarin wala matsarin, ba tare da tafiya ba, sannan kuma ba tare da ruwan sama ba. To a nan wajen kuma Alƙur'ani ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ayoyin da ya karantar da mu akwai fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Na'am.
وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Inna salata kanat.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce fa idza qadaytumus salata, idan kuka kammala sallah ya ku muminai, sallah ta wajen yaƙi kenan, ya ce fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ku ambaci Allah a tsaye, a zaune da kuma wajen kwanciyarku. Sai ya ce fa idza tuma'anantum, lokacin da kuka nutsu daga wancan tsoro da kuka baro cikinsa, sai Allah ya ce fa aqimus salata, ku tsayar da sallah yadda Allah ya karantar da ku. Sai ya ce inna salata, domin ita wannan sallar da Allah ya ce aqimu, ya ce kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance akan muminai kitaban ai maktubatan, rubutacciya, mawqutan kuma wadda aka ajiye lokaci. Kenan sallah tana da ajiyayyen lokaci akan masu imani. Mumini ba yadda za a yi ga lokacin sallah ya yi, ya ƙi yin sallah ya bari sai ya haɗa da waccan sallah da waccan sallah, wannan ba zai yiwu ba. Mumini ba zai yi wannan aikin ba, domin hakan ne ma ya sa a filin daga ana cikin yaƙi, ana cikin yaƙi, Allah ya ce a tashi a sallar haka. Aka kasu gida biyu, wasu na sallah, wasu suna filin daga. To kenan in har za a yi sallah a filin daga, me zai hana manzon Allah yana zaune ba yaƙi ba tafiya ba komai a ce kuma ya haɗa sallah? Kaga wannan ko shakka babu abin da Bahaushe ke cewa zuƙi ta mallake ne, ma'ana ba gaskiya ba ne ba. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da yasa muke cewa ba mu ba littafi, wato ba duk wani littafi bayan Qur'ani mai girma. Dalili kuwa a cikin Alƙur'ani ba barna a ciki, amma a cikin littattafan da ke wajen Alƙur'ani kuwa babu abin da ke ciki in banda barna. Ko ka ji an sa gaskiya a ciki, to wannan salo ne na siyasa, domin in an kawo abin shi kaɗai mara kyau ɗin ba za ka ansa ba, amma idan aka haɗa shi da nagartaccen abu sai ka ansa cikin sauƙi kenan. Da haka ‘yan uwa musulmai, wannan shine abu na huɗu da nake so in faɗa. Abu na biyar ko shine ba mu da buƙatuwa ne zuwa ga wani abu bayan Alƙur'ani, shi yasa muka tsaya kan Alƙur'ani ɗin. Domin ai sai ka ji abu bai gamsar da kai ba, sannan za ka nemi ƙari. To mu a zuciyarmu ba ma jin cewa Alƙur'ani bai gamsar da mu ba. Muna jin cewa mun gamsu da Alƙur'ani, ya ishe mu riga da wando, shi yasa ba mu da buƙatuwa zuwa ga wani abu bayansa. Kai da ka ce a'a, ba za ka iya addini da Alƙur'ani kaɗai ba sai ka haɗa da wani abu, ba mu sani ba watakila ko kana da wani uzuri da za ka gabatar a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma mu imaninmu shine idan muka yadda da wani littafi, muka yadda muka bar Alƙur'ani muka tafi wani guri neman wani abu, to idan mun je gaban Allah babu abin da za mu gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ya sa muke kafe akan Alƙur'ani mai girma. Da yawa wasu wajen ƙalubalantar mu sukan kawo masail, sai su ce to idan kun ce Ƙur'ani zalla kuke bi, ina kaza cikin Ƙur'ani, ina kaza cikin Ƙur'ani, ina kaza cikin Ƙur'ani? A tunaninsu idan sun faɗi wannan, Alƙur'ani zai iya saraya a cikin zuciyarmu, ma'ana mu ji za mu samu ja da baya kan Alƙur'ani mai girma. To wanda wannan yake nuna cewa Mutanen nan sun jahilci irin yadda muka yi imani da Alƙur'ani. Muna imani da Alƙur'ani ne ba wai sai mun gane komai a cikinsa ba. Mun yadda da Alƙur'ani cikakkiyar yadda 100% cewa akwai komai a cikinsa. Sannan a gefe ɗaya kuma muna da yadda cewa kasancewar Alƙur'ani akwai komai a cikinsa, wannan baya nufin cewa kuma duk wani malami daga cikin malaman Alƙur'ani ya san komai a cikin Alƙur'ani ɗin. Da haka imaninmu da Alƙur'ani yana nufin ko malaminmu ko malamanmu sun kasa fahimtar tahalilin wata matsala daga cikin masail na addini a cikin Alƙur'ani, to ba za mu ɗauka cewa Alƙur'anin ne ya kasa ba. Muna ɗauka cewa kasawa ce irin ta malamin, amma ba kasawar Alƙur'ani ba. Masu hikima suna cewa wato aljahalu bi shay'i la yadullu ala faqadihi. Suka ce dan ba a san abu ba, jahiltar abu baya nufin cewa wannan abun babu shi. Idan malami ya zo ya karanta Alƙur'ani, an tambaye shi ya kasa ba da amsa, wannan kasawar ba daga Alƙur'ani ba ne, kasawa ce daga shi wannan malamin. Wannan shine abin da ya kamata duk masu karanto masail cewa ba kaza, ba kaza, ba kaza muke so su sani, domin su dakata daga wannan ƙazamin tunanin. Don ko sun faɗa, wannan ba zai sarayar da tunaninmu ba. Wannan ma ƙara mana imani yake, kuma yana ƙara mana ƙaimi wajen binciken Alkur'ani mai girma. Wannan shine takaitaccen saƙonmu a wannan rana. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓi daidai ɗinmu, ya kuma gafarta mana kurakuranmu. Malamanmu a Sheikh Muhammad Usman Dangungu da kuma ainihin Alaran Mamal Aslamido da sauran malamanmu, muna fata Allah ya karasa lafiya, Allah kuma ya kare mana su daga dukan shari. Alhamdulillah rabbil alamin.